Ka je wajen mace kana wari, kai ma ya kamata a ce kai ma ɗin yanda ta yi ka ɗan samu ruwan alimin ɗinka, in ka shiga wanka duk inda ka san zai bada wari ka yi wanka. Kuma in ka dawo daga kasuwa, Allah kar ka yi ko ta taho irin ta tare ka oyoyo oyoyo, amma ka daure ke ma kuma ya zamanto inda ruwan zafi yake wanka kan ya zo, kin san lokacin dawowar shi kin dafa mishi ruwa.
To Malama Aisha, dan Allah ban tare numfashinki ba, ina son miki wani tambaya a nan gurin.
Allah ya sa na san.
To ai kuma aka ce akwai mazajen da idan suka zo gida suke ga suna ɓata rai, sai dai su yi irin gyaran murya ɗin nan suka shigo, ba sa ma irin sake fuska a cikin gidansu. Kuma an ce a waje ka ji su suna dariya suna komai, amma suka zo cikin gidansu su dinga wani shan kunu. Su kuma me za a ce game da wayannan mazajen?
Gaskiya ne, haka ne. Wai ai shi yana nufin nan oga ne, ba kai a samu reni. To wallahi shine ma za a rena ka. Amma me zai ai in ka dawo matarka ai ita ce rayuwarka. Don me Allah ya ce ai auren? Ai don nishaɗi. Shi aure nishaɗi ne, ibada ne amma nishaɗi ne. Yayin da ni na fi son idan namiji ya zo ya ga matarsa ya ji nishaɗi, ko yana cikin wani ɓacin rai ya sauka. Haka mace in ta ga mijinta ta yi nishaɗi ko tana cikin wani ɓacin rai ya sauka. Amfanin fa haɗuwar kenan. Ni dai a nawa ganin har ina cikin wani hali mijina ba zai iya sauke ni daga wannan ƙadamin ɓacin ran ba, to ashe kenan ma gwara ya zamanto ina zaune bani da aure. Ai idan kana cikin ɓacin rai kamata a ce namiji ya san kana cikin ɓacin rai, shi zai tallafa maka ya ga me ke damun ka, menene ma ya kawo ɓacin ran, ya ƙoƙari ya sauke ka. Kuma ko zuwa ne yayi a ƙa'ida namiji yanzu ya shigo daga kasuwa ko daga ofis ya zo ya tadda matar shi a cikin ɓacin rai, ko shi ma ɓata masa, ni in fa ni ce a nawa tunanin zan ɗauke nawa wannan ɓacin ran, zan yi ƙoƙari in nuna mata farin ciki da jin daɗi, in sauke mata wannan ɓacin ran. Sannan idan ta sauka zan ce ni ma kin san a wane yanayi na zo? Ni ma fa a cikin ɓacin ran nan wallahi an ɓata min rai a ofis ko a kasuwa. Kin ji kin ji. Amma da na ganki a cikin ɓacin rai sai na gani nawa ba zai zauna ba. Ai ni ne farin cikinki, ni ne jin daɗinki. To ina cikin baƙin ciki ya za a yi farin ciki na kuma ta zama ita ma tana cikin baƙin ciki, mu haɗu mu zama ɗaya. Haka za ta ji daɗi. To haka kazalika kai ma idan mace mai hankali da Allah mu dinga yin wannan tunanin, ki dinga lura da fuskar mijinki in ya dawo daga kasuwa a cikin wane yanayi ya zo. Jin daɗi ne ko ko rashin jinsa. Idan kin same shi a rashin jin daɗin, abin da ya kamata mace ta yi idan tana cikin wani ɓacin rai ko wani abu, ta ɗan sauke shi da Allah ta yi ƙasa, ta tari mijinta. Sannu da zuwa, me yake damun ka? Ruwan nan kawo masa ya sha mai ɗan sanyi ko lemu, ɗan yi mishi fifita in baki da fanka, in da fanka sakan masa fuska, zauna kusa da shi. Ranka ya daɗe, yau na ga menene habibti na, na ga yau ka shigo da ɓacin rai, me yake damun ka? Wa ya taɓa min kai? Yanzu ɗin nan in je kai yau ba zaman lafiya, wane ya taɓa? Da haka ka rarrashi mai gidanka. Ai dai ko shaiɗan ne Allah ya sauka. Bari ɗan adam dan yana son ki bai auro ki, yana ƙaunar ki. To saboda haka kin sauke shi daga wannan, sai ki ji yana zuwa zance ai wallahi a waje kaza ne aka yi min kaza aka yi min. Ko a ƴan uwan shi ne in ya gaya miki sai ki ba shi haƙuri. Ka yi haƙuri, ai damar rayuwar kenan. Zo mu zauna zo mu saɓa. Duk wanda ya ce zo mu zauna dole ne zo mu saɓa ne. Amma in kai haƙuri wata ran zai wuce. Ki ba shi shawara mai kyau, ba irin halin nan da muke yi namu na mata ba, ba zan cire kaina ba, ni ma mace ce. Duk wannan ɗabi'un da nake faɗe ni ma mace ce ina yi. Halinmu ne. In ma ba na yi ba zan zara kaina ba. Halinmu ne. Ya kamata mu halkanta mu san me muke. Kuma wannan wai ka ce wai mace ce maka abu ka sake ta, ba shi ne ba, ba shi ne wai gyarawa ba. In mace ce maka abu, yi ƙoƙari ya za a yi ka shawo kanta, ku gyara mu'amalar ku, ka nusashe ta abin da fa kike yi ba kyau. Kai ta nuna mata har kamar sau uku. Haka addini ya ce. In ka ga abin ya fi ƙarfinka a cikin 'yan uwanta wanda kaga tana jin maganarsa tana yi da shi, ko ƙawayenta wanda ka san da yake ƙawaye maka sa su zancen banza ne. Ni ban fiye son jan ƙawaye a cikin lamari ba. 'Yan uwan dai da ya zama maka dole sun san ciwon ka, amma wata ƙawar wallahi kina ficewa ta za ta so mai mijin waya ta ce wallahi ya zo ya aure ta. Ko ni ce Na san mijinki yana caring ɗinki, wallahi ke kuma kina wulaƙanta shi ya sake ki, Allah karki ce ne miki sinacin. Zan ce ya zo ya auren. Wallahi zan ce ni ina yi, ka zo ka aure ni. To sai me? Ke ba kya iyawa, ni kuma zan iya. To ni ba sai yanzu rufa kaina asiri ba. Yawo a kwaltar daɗi ne? Ina gaya muku mata ku halkanta, wallahi ku san me kuke. Duk wanda ya zo ba abin da zai kawo shi sai zancen iskanci. Ba zai zo idan Allah ya aure ki ba. Abin da zai miki kawai hirar ya za a iya cimma buƙatar shi. In ke ma ka ke sai ku je ku ɓalɓalce. In kuma kin iya takun su ke sai ki nutsu. Ki nuna masa ke ba haka ba ne, wallahi sai ki wata 6 baki fita zance ba. In dai dan ta mazan yanzu ne. To ba dan Allah suke son ki ba. Idan kuma kika zo kika ce namiji ya zo ɗaya, biyu, uku, fito, wallahi tallahi malama ka ji ya fecewa yake. Wani ma nan zai manta, zai yi miki da warin takalmi saboda gudu ko hularsa ta faɗi. Saboda ba iya fitowa zai ba. Shi da ba abin da ya kashi ba, kawai ya zo ya nanaye ne. To kuma su kuma abin da suke ɗauka kawai in suka ga bazawara kawai 'yan nanaye ce. Ba su da wani tunani, kawai ai kin san menene aure, to tsaya a zo a ci gaba da a ɗorawa. Ke baki da hankali, ke ba aure zaki ba. Shikenan shi yana da 'yan matar shi a gida, yana can da daɗi ba daɗi zai koma wajen ta, ke kuma ya mai da ke lusara. Sai dai ya zo ya abin da zai yi ya tafi. To da Allah mata, maza da mata mu haɗu mu yi hankali. Ku iya tunawa maza, idan ba kun zo kun lalata ɗan wani, duk wanda ya amfani da 'yar ɗan wani wallahi sai an yi da nashi. Wallahi sai an yi da naku. Ku daina lalata mu. Wallahi duk wanda ya yi amfani da ɗan wani sai an yi da nashi. Faɗa ce ta Ubangiji. Faɗa ce ta Ubangiji. Dan Allah, dan Annabi ina so na maza ku yi tunani, mata ku yi tunani. Idan har namiji ya san ya zo ɗaya, biyu, uku ba auren mace zai ba, dan Allah, dan Annabi ya daina zuwa. In ce mishi waya, me yasa wani baka zuwa habibti na kowace tsiya can? A'a gaskiya na ga Malama Aisha ba za mu daidaita ne da ke ba ne, shi yasa na janye kafata. Ki ina taya ki addu'a Allah ya haɗa ki da nagar, shi kenan. Amma ba ka so ka yaudaran ba, ka nuna duk duniya babu ini. Akwai abin da kake so kai a cibin ɗin, kai a cibin ka tafi. Wallahi, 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 wallahi uku kenan. Haka kuke maza. Kawai duk mace karuwa ce. In dai ta taɓa aure ta fito karuwa ce. Ba za ki taɓa wanka, ki kwalliya, a ganki a cikin mutunci ba, to kawai ke karuwa ce. Ya za a yi in so? Da wa'annan masu auren ɗanɗano. In kika zo, ya zo ya ƙoƙari ya neme ki, ya neme ki kika ki, zai ce zai fake zai aure ki, zai aure ki. Kwana ɗaya biyu sai ki ji kiɗan kiɗa a magwan, sai ki ji saki. Da Allah, da Annabi ku yi mana haƙuri.
Gaskiya ne, Malama Aisha.
Shi yasa ni kin san Allah da mai martaba Sarki Sunusi ya ce za a yi wannan abin takardar da fom da za a dinga cikewa akan dokokin aure. Wallahi na yi munna tunda ina daga ɗaya daga cikin zawarawa. Na yi munna da wannan abin.
Gaskiya ne.
Saboda za a tallafa mana mu mata. Mun haifa, an haife mu. Ya kamata mu halkanta dan Allah, dan Annabi. Mu san me muke yi. Mu nutsu. Wannan duniya fa ba zama muka zo. Masifu sun yawa yanzu ma duniya ba daɗi wallahi. Ba wani wanda yake jin daɗin duniya wallahi. Duk wanda ce ko yana jin daɗin to ya iya tuna lahirar na fa sai a hankali. Da Allah da Annabi mu halkanta, mu san me muke yi.
Gaskiya ne Malama Aisha. To yanzu magana akan zaurawa. Kin ga mun yi na matan aure ko? To yanzu su zaurawan wani shawara za ki ba su? Domin su ma kin ga ai ba kowa ne ya zama ɗaya ba. Akwai ɓatattu akwai kuma nagari a zaurawan, ko ba gaskiya ba?
Tabbas.
To wani irin shawara za ki iya bayarwa?
Ko a ina akwai mai kirki akwai mara kirki. Kamar matan auren ne, ai akwai ita ma na ce mai kirki akwai mara kirki. Akwai wadda take ta lallaɓa mijinta kamar me, kamar te masa sujjada. Inda an ce ai wa Ubangiji ya ce da za a yi wani sujjada bayan ni, zan ce mata su yi wa mazajensu. Ai wa maza biyayya da Allah da Annabi. To sannan aka biyo kuma ta maganar zawarawa, ai zawarawa na cikin wani hali. Saboda gaskiya mazan Kano, ku yi haƙuri ba ku ce zagin ku nake, ni ma ba Kanuwa ce. Kun ji ai na gaya muku suna na Aisha Abdullahi Yusuf Geza, kun ga kwa ni 'yar Kano ce cikarkiya. Abin da nake so da mu, ya kamata mu haɗa kanmu, mu rufa kanmu asiri.
Saboda magana domin Allah, kana cikin Kano, ɗan ƙwaryar Kano ne kai, amma kana hange-hangen ya za a in je Yola in auro mace. 'Yan Kano ba su da tarbiyya. To in ka ce 'yan Kano ba su da tarbiyya, kai ma baka da tarbiyya. Kai ma baka da tarbiyya tunda ɗan Kano ne, kuma a Kano aka haife ka, kuma ɗan ƙwaryar Kano ne. Kaga kai ma baka da tarbiyya. Ka gane? Amma menene? Idan ka aure ta ma ba ta da tarbiyya, wallahi in dai da so da ƙauna, kai ma sai ka mai da ita mai tarbiyya. Kuma ka taimaka wa musulunci tunda jihadi kai. Kuma ni abin da nake so ku gane, dan Allah dan Annabi ku daina mana kuɗin goro. Ku dinga ce mana 'yan iska, karuwai. Dan Allah dan Annabi ku daina mana wannan kuɗin goro. Dole ne akwai nagari, akwai ɓata gari. Dan Allah dan Annabi a daina mana wannan kuɗin goro. Kamar yadda mazan da na faɗa, ban ce duka fa mazan Kano haka suke ba. Kar ku je ku dinga zagi na kun gani a media. Na faɗa, na ce mafi akasari ɗan Kano sai ya fita ya je Yola, Damaturu, Sokoto, Katsina, Zamfara, Kaduna, ya je ya ɗauko mace ya aura. Sai ya ce ai abin da ya san an mishi magana, sai ya ce ai matan Kano ba su da tarbiyya. To in dai ba mu da tarbiyya, kuma ba ku da tarbiyya. Tunda dai duk kufe ɗaya ne. Ka gane? Amma menene tarbiyya? Ka auri mace, ka nuna mata ni mijinki ne. Abin da nake so ki so, wanda ba na so ki bari. Kuma ka nuna danginka. Wannan mata fa na auro ta ne ba don ku wulaƙanta ta ba. Kuma haka ka nuna matar, na fa auro ki ne ba fa don ki wulaƙanta 'yan uwana ba. Ka ba 'yan uwa mutuncinsu, ka ba mata mutuncinta. Ita ma kuma ta baka mutunci, ta ba kuma 'yan uwanka mutunci. Amma mafi akasari sai an yi magana, ko kuma mata masu aure, da Allah ku yi haƙuri kuma. Kuna yawan zagin mu. Wai sai ku ce wai idan namiji ya ce yana neman aure, da Allah kai ya auri bazawara, gwara ya auri budurwa komai shekarunta. To wai mu me da mu bazawara? Menene da mu? Kuma ki iya tunawa, ban yi aure wai don in fito ba. Ƙaddara ce ta fito ne daga gidan mijina. Saboda duk mijina yanda yake wadata ki, wataƙila ma na yafi wadata ni. Amma ƙaddara ta raba ni da mai gidana. Amma sai ku dinga wai ka a auro muku bazawara, a auro muku yarinya. Ni na an yi a kaina. An yi a kaina. Wanda ya zo zai aure ni yake ce min matar shi ta ce don Allah kar ya auri bazawara, ya auri budurwa. To me ya auri budurwa ya ta cuce ta? Saboda bata san me rayuwa ba? Ta illata ta? Ni kuma na san me rayuwa. Na san duk inda ta ɓulle zan je ni ma in goge shi. Da Allah da Annabi mu yi hankali. Kuma aure fa ba akan ma ka soma ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matansa nawa? Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nawa? Nana Aisha ita ce mai kishi, duk kishinta ta zauna da kishiyoyi. To saboda me ke zaki ce ba za a yi miki kishiya ba? Sai ku ɗau wai gaba da mai gida, mai hankali ce ma za ta yi ɗan gaba da shi na kwanaki. Mahaukaciya ku sai ta ɗau abu ta ce za ta kashe shi. To in kin kashe shi, me ya ribar ki? Ke ma kin dawo cikin mazawarawan wanda ake zagi, wanda kuma kike caka a aura. Ke ma kin ga dole ki biyo layin mu, ki bi bayan mu, dole ne in an tashi a yi jama'u da ke, ke ma 'yar iska ce, bazawara ce. Ke ma ka wata za ta ce ka auro ki. Da Allah da Annabi mu yi tunani, mu yi karatun ta natsu, mu san me muke. Da Allah da Annabi.
To Malama Aisha, yanzu akwai tambayar da nake so miki, shine na ƙarshe.
Allah ya sa na sani, Malama Khadija.
Yawwa, Ya ce to ina, na ce to ina ga mazan da suke zuwa su yi aure ba tare da ma wata matarsu ta sani ba.
Ta sani.
Su kuma me za ki ce game da wannan?
Wallahi ana yi. Ana yi. Da ni na ta a fim ne a ce wai an yi aure amma ke da rana zan ganki, da daddare babu gani. Amma menene? Da Allah da Annabi, da Allah dan Annabi ku yi haƙuri mazajenmu. Ku daina auren nan a ɓoye. Matar da kun aura Allah ce? Allah ce ita? Tana da wuta ko tana da aljanna? Ba ta da shi. Ko ita ta baka kuɗin da ka aure ta? Ko ita gidan da take ciki nata ne? Ku daina wannan. Ganganci ne. Saboda haka ni abin da nake so da shi da ku, wallahi duk matar da ta ce kar ku yi aure, kuka je kuka yi a ɓoye, kun yi ganganci. In zan yi aure ina matsayin namiji, Zan gaya miki zan eh ba zan gaya miki zan aure ba saboda fitina. Amma zan yi neman aure na. Allah ya ce ku ɓoye nema ku bayyana samu. Biki na ya rage sati 2, wallahi sai na gaya miki, ko wata 2. Sai dai duk abin da zaki yi. Zan yi aure wance, Allah ya haɗa ni da mace. Yanda na aure ki zan auro wata. Ku haɗu ku rufa kanku asiri. Dama yanzu ba gida ɗaya ake haɗawa ba. Kowacce da gidanta. Zan nema mata gida. In kana da hali kana da gidanka, in ba ka da hali za ka nemi ɗan hayar ka ɗan daidai kai ka sa mace. Zan sa ta. Yanda kike ba zan fa ita bata isa ta hana ni in miki abin da ne niyya ba. Ke ma ko ba za ki hana ni in mata abin da ne niyya ba. Abin da nake miki ba zan fasa ba. Zan yi aure. Ki gaya 'yan uwa da abokan arziki zan yi aure. Idan ka ga mace ta da hauka da shirme da shiririta, ita dan uwarta a gidansu ita kaɗai ce? Wallahi nake san matan babanta huɗu. In kwa family ɗin sarauta ce har da ƙwarƙwarori.
Gaskiya ne, Malama Aisha.
To, dan me za ta hana aure kuwa? Da Allah ku daina, ku daina wannan. Da Allah ku cire tsoro maza. Da Allah ku zama mazaje na gari. Ku cire tsoro. Ku daina tsoro a rayuwarku. A ƙasan ku muke, dole mu yi muku biyayya. In mace ba za ta yi biyayya ba, ta ɗauki shirme, ita ta jiyo. In ta fito fa yawo za ta yi a kwalta, ga ta kwalta nan tana jiranta.
Gaskiya ne, Malama Aisha, mun gode sosai da wannan shawarwari da kika ba mu. Da haka muna so zaki sallama da masu kallon mu, sai kuma wani makon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.